Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da warhaka a shirin Zo Ka Sha Mamaki da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A yau na zo muku ne da gambizar wasu abubuwan mamaki guda 9 wanda watakil a karon farko ne za ka ji su. Ko ka san cewa akwai dalilin da ke sa da gangan ƙwaƙwalwarka ta mantar da kai wasu abubuwa? Kana kuma za ka yi mamaki in ka ce adadin yawan ƙamshin turaren da kake iya bambancewa da hancinka. Wasa da muke da faratun yatsunanmu suna kwas-kwas. Anya ba muna ji ma kanmu ne ba tare da mun sani ba? Ko ka san wace gaba ce a jikin mutum tun da aka haife shi har zuwa bayan mutuwar shi da wani lokaci tana ci gaba da aiki? Za ka sha mamaki in ka ji yadda likitoci ke sauraron bugun zuciyar mara lafiya kafin ƙirƙiro da wannan. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan mamakin da za mu gani a shirinmu na wannan lokaci. Amma kafin mu tsunduma a shirin gadan-gadan, zan so idan ba gare ka yi ba, ka yi sauri kai abu ne ko subscribe a tashar Zo Ka Sha Mamaki don ganin ire-iren ɗimbin abubuwan mamakin da muke gabatarwa a wannan tashar. Yanzu in ka shirya,
Zo ka sha mamaki.
Shin ko ka san cewa mantuwa ma na da nata amfanin? Masana sun gano cewa ƙwaƙwalwarka na mantar da kai wasu abubuwa ne da gangan don ka riƙa tuna da su ka shiga damuwa. Kamar yadda masana na ganin cewa ciki yana zama a matsayin ƙwaƙwalwa ta biyu ne a jikin mutum, saboda akwai muhimman saƙonnin da ciki ke isar ma mutum duk yayin da ya shiga matsatsi, ya razana ko kuma yake cikin fargaba. Baiwa da ni'imomin da Allah ya yi mana ba su ƙidayuwa, sai dai mu huruci da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kana ayyukanmu su gaskata godiyar. Ko ka san cewa da hancinka kana iya bambance iskan turaren da ya kai 4,000? Kowa daga cikinmu ya riƙa lura da waɗanda zai riƙa zama abuta ko mu'amala da su, saboda idan kana share tsawon lokaci tare da wani, abu mai sauƙi ne ka ɗabi'antu da halayyar shi ba tare da ka ankara ba, sawa'an mutumin kirki ne ko malalaci ne, rago ne ko mai ƙoƙari ne, bami ne ko haziki ne, wanda za ka yi farin ciki da abotar shi duniya da lahira ne, ko kuma wanda za ka yi cizon yatsa da da na sani ne. Allah ya kiyaye. Wasa da muke da yatsu suna kwas-kwas, wannan fashewar sautin iskan gas ne da ke taruwa a ƙalliya-ƙalliyar faratunanmu ne. Ta hanyar maganarki ko maganarka, ana iya gano abubuwa da yawa game da kai, kamar kaifin tunaninka, matakin da ka kai a karatu, gogewarka a rayuwa da dai sauransu. Ko ka san cewa masu yawan amfani da kalmar misali a hirarrakinsu alama ce da ke nuna suna da wayewar kai da kuma fahimta. Allah ya kiyaye, inda za a saka iskan gas mai guba a cikin ɗaki, mutum na kwana, yana iya shaƙar iskan gubar ya mutu. Amma da zaran wani abu ya ji ƙara, mutum na kwana cikin ɗaki zai farka, saboda kunne shi kaɗai ne gaɓar da ba ta tsaya hutu, ko da yaushe a aikace ne yake, wanda tun da aka aihi mutum har zuwa bayan ya mutu da wani lokaci, kunnuwan shi na ci gaba da aiki. Da fatan kana jin daɗin shirin Zo Ka Sha Mamaki, kar ka manta idan baka riga ka yi ba, ka yi abu ne ko subscribe don ganin abubuwan mamakin da za su zo nan gaba a tashar Zo Ka Sha Mamaki. Yayin da za ka saka ruwa a firji da nufin su yi ƙanƙara kuma da sauri, yanda za ka yi, ka riga dafa ruwan, ka dafa ruwan kafin sanya su a firji, saboda ruwan zafi sun yi saurin daskarewa su zama ƙanƙara. Shin ko ka san cewa a da likitoci na aza kunnuwansu ne bisa ƙarshen mara lafiya, sawa'an babba ne, yaro ne, mace ko namiji, domin sauraron bugun zuciyar shi kafin ƙirƙiro da wannan? Idan mutum na magana da kanshi, za a iya yi mishi kallon ya tabu. Amma sai dai ko san cewa idan kana yi ma kanka magana ta hanyar kallon madibi, hakan na ƙara maka kaifin ƙwaƙwalwa da ƙarfin gwiwa da yarda da kai.
Ƙarshen shirin na yau kenan, da fatan ka amfana kuma ka ƙaru. Idan ka ji daɗin wannan shirin, sai ka dangala min j'aime ko kuma a like. Kana kuma zan so in ji wani abu ne baka mamaki, ka rubuta min a sashen commentaire. Idan kuma baka riga ka yi ba, sai kai sauri kai abone ko subscribe a tashar Zo Ka Sha Mamaki don ganin ire-iren ɗimbin abubuwan mamakin da muke gabatarwa a wannan tashar lokaci zuwa lokaci. Sunana Faisal Shitu, na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Zo ka sha mamaki.